Wasi'u, ta ƙaƙa za ka ji tsoron talauci? Ta ƙaƙa za ka ji tsoron fari? Ta ƙaƙa za ka bayar kuma sannan kana jin baka wato yi aikin alheri ba? Kuma alimun, Allah yana sane da komai da kowa, komai kankantan abu, komai girmansa yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ta cikin wannan aya Allah ta'ala ka mana jumla ta farko: ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaytan yana muku alƙawarin talauci. Alƙawarin talauci da shaytan yake mana shine sage mana gwiwa da kuma tsoratar da mu da kuma hana mu da ba mu shawarwari na iska waɗanda za su hana ka kai aikin alheri. Shi yasa Allah ta'ala da ya kawo wannan jumla sai ya kawo mana almaghfiratu wal fadlu, wanda su ne kishiyar waɗancan abubuwan da shaiɗan yake sa mutum ya yi. Idan shi shaiɗan yana ziga ka akan kakkayi, shi kuma Allah ta'ala yana ziga ka akan kayi, domin kayin zaka amfana a duniya, zaka amfana a lahira. To shine daga cikin wannan za mu kalli jumlolin da ke cikin wannan aya daki-daki. Na farko Allah ya ce ash-shaytanu, shaiɗan. Kai da kaji an ce shaiɗan, ka san shaiɗanci zai shiga kai daga jin sunan. Shi sa malamai suka ce wai ta kalman shaiɗan daga me aka tsago ta, ko daga me aka samo ta, ko daga asalin wace kalma take? Wasu ce daga shaɗana ne ko shaɗuna, bi ma'ana ba'uda, alba'id. An kira shaiɗan shaiɗan saboda ya yi nisa daga rahamar Allah. Idan igiya tana da tsawo, kafin ta ɗebo ruwa a rijiya sai a dinga kira ta habalun shaɗun, wato igiya mai nisa, mai zurfi. To shaiɗan ya yi zurfi cikin lalacewa da taɓarɓarewa da lalacewa. Duk wanda aka ce masa shaiɗan, ana nufin wanda ya yi nisa daga alheri, wanda ya yi nisa daga rahamar Allah, wanda ya yi nisa daga duk wani abin kirki. Duk inda abin kirki yake, to tsakaninsu da shi akwai nisa. Shi yasa aka ciro kalmar shaiɗan daga nisa. Yasa ana samun shaiɗan a cikin mutane, ana samun shaiɗan a cikin aljanu, kai a cikin dabbobi ma ana samun wato shaiɗan. Sannan ma'ana ta biyu, an tsago kalmar shaiɗan ne daga shaɗa ya shiɗu shaiɗan, bi ma'ana ihtaraqa, ƙonannen abu. Idan abu ya ƙone, to sai a kira shi wato shaiɗan. Bisa ake cewa shaɗatil ƙidiru shaiɗan, wato tukunya ta ƙone, ma'ana ruwan da aka zuba a cikinta ko miyar ko tuwon ya ƙone, to sai a ce shaɗatil ƙidiru shaiɗan, ai ihtaraqat, idan ta ƙone. Kenan a wannan fassara sai ya zama ƙonanne wanda yake an ƙone shi, ko kuma wanda za a ƙone shi, ko wanda aka yi shi daga ƙonannen abu, idan ana nufin asalin shaiɗan da aka yi shi daga wuta ko daga harshen wuta. To kaga a nan ya yi munasaba a kira shaiɗan da ƙonanne, saboda shi ɗin ƙonannen ne, sannan kuma duk wanda ya bi shi sai ya zama ƙonanne shi ma. Kenan yanzu an ce mana ina aka tsago, daga me aka tsago kalmar shaiɗan, sai mu ce malaman luga suna da maganganu biyu masu ƙarfi. Wasu ce an tsago shi ne daga nisa, saboda ya yi nisa daga rahama Allah. Ashe in an ce wa mutum shaiɗan, ana nufin wanda ya yi nisa daga rahamar Allah. Ko kuma an tsago shi ne daga ƙonanne, saboda wanda ya bi shi zai ƙone, shi ma kuma ƙonanne ne. Ko kuma asalin maddar da aka yi shi daga wuta ne, sannan kuma wuta ce za ta ƙone shi da wanda duk ya bi shi. Kalmar shaiɗan ta zo Alƙur'ani da siga ta mufrad da kuma siga ta jam'i sau 88. Da sigar mufrad, ash-shaitan ya zo sau 70, shine kamar fa'azallahum ash-shaytanu. Kaga nan ash-shaytanu mufrad ne, sai shaiɗan ya zamar da su, ya karkatar da su. Sannan ya zo da sigar jam'i sau 18, kamar wattaba ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman. Shayatin kaga jam'i ne, to wannan ya zo sau 18. In an haɗa 80 kenan da takwas. Ash-shaytan a hasalin istilahi shine almutamarridu, duk wanda ya yi bijire, ya zama ɗan tawaye, ya zamo bijirarre, mujirimi, to shi ake kira ash-shaytan. Almutamarridu ɗagi, duk wanda ya bijire, ya yi ɗagawa, minal jinni, sawa'un daga cikin aljanu yake, wal insi, ko daga cikin mutane yake, waddawabi, ko daga cikin dabbobi yake. To duk wannan ana kiransa shaitan. Shaitan yana da damammaki guda shida waɗanda take ba shi dama yake yaƙi da mu. Shi yasa in ba mu nemi taimakon Allah ba, ba za mu iya kuɓuta daga tarkon shaiɗan ba. Abu na farko da shaiɗan yake da shi shine innahu yaraku wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shaiɗan da shi da bataliyarsa da rundunarsa da ƙabilarsa suna ganin ku ta inda ba kwa ganin su. To shi kuma a ƙa'idar yaƙi, idan abokin gabanka yana ganin ka, ai ka zama target kenan. Saboda haka shi yasa a yaƙi za ku ga duk abin da ake a yaƙi a kare kai, kada maƙiyi ya ganka ko kada ya ga inda zai iya cutar da kai. Shi sai zama shaiɗan yana ganin mu ta inda mu ba ma ganinsa. Sannan na biyu, shaiɗan yana da waliyai. Inda faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Ku yaƙi waliyan shaiɗan, haƙiƙa kaidin shaiɗan mai rauni ne. Duk da Allah ya ce shaiɗan yana da masoya, yana da ƙungiya, yana da mabiya, yana da group. Har an buɗe ma yanzu group ɗin shaiɗan a social media da mabiyansa, ana musu ID card, ana musu tambari, wai su mataimaka shaiɗan ne, mabiyan shaiɗan ne, masu goyon bayan shaiɗan ne, masu kamfen wa shaiɗan ne kafin ya iso. Akwai membership na zama shaiɗan ko ƙungiyar shaiɗan. Dama Allah ya gaya mana tun kafin ka shiga ƙungiyar shaiɗan, dama an gaya mana cewa shaiɗan yana da mai Yana da waliyai.
Waliyai.
Faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Sannan abu na uku, shaiɗan yana da ƴan uwa. Ƴan uwansa yana da akwai brothers na shaiɗan, ƴan uwan shaiɗan ne. Wala tubazzir Tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
Tabdhir.
Ku yi almubazziranci, dukkan almubazziranci, masu almubazziranci ƴan uwan shaiɗan ne, ikhwana shayatin, ƴan uwan shaiɗan, shaƙiƙan shaiɗan da li'abban shaiɗan da li'umman shaiɗan. Saboda haka ashe akwai lokacin da shaiɗancinka zai kai a buga maka sitamfi cewa kai ɗan uwan shaiɗan ne. To kaga yana da shaiɗan, shaiɗan yana da ƴan uwa, yana da waliyai, yana da ƙabila. Sannan Allah ya ce yana da zuriya. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu kwa riƙi shaiɗan da zuriyarsa su zame muku masoya ba ni ba, tur da abin da azzalumai suka musanya na ƙin bin Allah suka maye gurbi da bin shaiɗan. Kaga shaiɗan yana da zuriya, yana da ƴan uwa, yana da waliyai, yana da ƙabila, to kuma yana da jam'iyya ma, har da tambarinta. Yana da jam'iyya mai tambarin shaiɗan da ID card da tutarta da logo ɗinta da mabiyanta. Ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne jam'iyyar shaiɗan, kuma jam'iyyar shaiɗan duk taɓaɓɓu ne a cikinta, duk taɓaɓɓu ne, dattiɓai ne dukkansu, da matasan ciki da matan ciki da yaran ciki da tsofaffin ciki, duka Allah ya kira su jam'iyya ce ta shugabanta taɓaɓɓe ne, manufar jam'iyyar taɓaɓɓu ne, sannan mabiyan jam'iyyar dukkansu taɓaɓɓu ne. Waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa game da shaiɗan sai ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu Aduwa. Lallai shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Wannan Allah ta'ala ya buɗe mana ƙofa kan mu yi ƙiyayya ta zahiri ta baɗini da shaiɗan. Kada mu karɓi wata shawara, kan mu yadda da wani umarni ko hani ko wani labari wanda shaiɗan zai bamu. Kan mu gasgata labarinsa, kan mu bi umarninsa, kan mu yadda da hukuncinsa. Muke cewa shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Kenan Allah ya ba mu umarni mu riƙi shaiɗan a matsayin maƙiyi. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Allah ya ce ban yi wasiya gare ku ba ya ku ƴan adam, ba za ku bauta wa shaiɗan ba, maƙiyi ne a gare ku mai bayyana ƙiyayya. Ku bauta min ni kaɗai, wannan shine tafarki madaidaici. Walaqad adalla, shaiɗan ya batar da jibillan, ya batar da jama'a da yawa, ƙarni da yawa, al'umma da yawa, masu tarin yawa kafin zuwan ku. Shin ba za ku kasance kun yi hankali ba? Allah ya ce ba za ku yi hankali ba. Da haka ya kamata mu hankalci shaiɗan, mu gane makircin shaiɗan, mu gane illar shaiɗan, mu gane cewa shaiɗan duk abin da ya sa ku. Kun ga a cikin wannan aya abu bi Allah ya gaya mana shaiɗan yayi yana mana. Ya'idukum al-faqra wa ya'murukum. Ya'idukum wa ya'murukum. Kalman ya'idukum labari ne, ya'murukum kuma umarni ne. Kenan shaiɗan yana batar da kai fil khabari wa fil amri. Zai halakar da kai fil khabari, wani labarin da zai baka in ka yarda da shi anan za a kamar ya idukumul faqara, zai ce maka in kayi za ka yi talauci. Wannan mai baka labari, daga nan sai shi umanci ya shiga, sai kuma mutum ya shiga camfi. Ai in na bayar karewa zai, in na bayar ba zan samu ba, in na bayar raguwa zai yi. Saboda haka wannan ya halakar da kai fil khabari. Sannan kuma ya amurukum bil fasha, shi kuma wannan fil amri. Ashe shedan yana halakar da kai a cikin baka labarin da ya san kanzan kurege ne, ko kuma ya baka umarnin da ya san in ka bi shi ka halaka. Saboda haka kaga anan halaka ta zo ta ɓangaren shedan ta ɓangare biyu, fi khabarihi wa fi amrihi. Saboda haka kada mu bi, kada mu yadda da labarin shedan, kada kuma mu yadda da wato umarnin da shedan ya bamu. A cikin bin umarnin nasa akwai hatsari babba. Sannan Allah ta'ala shi halicci shedan, kuma ya halicce shi daga wuta. Kuma asalin shedan ɗin shi wato Iblis shine wanda ya fara yi wa Allah tawaye. Allah ya bashi doka ya ƙi bi. Ƙin bin dokan nan tasa ce ta jawo Allah ya tsine masa. Kuma da aka tsine masa bai nemi afuwa ba, amma ya roƙi Allah abu ɗaya, kuma Allah ya bashi, duk da yana tsinanne amma Allah ya bashi abin. Shine ka saurara min haƙi zuwa tashin alƙiyama. Anzurni ila yawmi yub'athun. Allah ya yarda da wannan, yace innaka minal munzirin, je ka an baka ka zauna har alƙiyama ta tashi din kana nan. Qala wa la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Allah, tunda ka halakar da ni, to ni kuma sai na zo musu ta dama. Duk wani abu da yake dama sai shaidan ya zo nan, sai ya zo ta hagu, sai ya zo ta gaba, sai ya zo ta baya. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Sai na ƙawata musu ƙasa, sai na halaka su baki ɗaya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, illa ibadaka minhum al mukhlasin. Waɗanda kaɗai ba ni da iko, duk yadda na kai ba zan iya halaka su ba, sai waɗanda suka samu siffar al-mukhla. Akwai mukhli, akwai mukhla. Akhlasa yukhlisu ikhlas, ismu fa'il mukhlis, ismu maf'ul mukhla. Bambancin su fathin lami da kasrin lami. In ka ce mai ikhlasi, Sai ka ce mukhlis. Wanda Allah ya kiyaye shi kuma mukhlas. To bai ce mukhlis ba, sai ya ce mukhlasin. Wanda kaɗai isha, wanda ya samu taimakonka. Ashe kenan duk dabararka da wayanka da iyawarka ba za ka kuɓuta daga sharrin shaidan ba sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ce Allah, ina neman tsarinka daga sharrin shaidan. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Saboda haka neman tsari da neman kariya da yawan addu'o'i da ta'awizi shine babban makami ka shigo da Allah ya tsare ka daga shaitan. Sannan menene dalilin da yasa aka halicci shaitan gaya? An yi tattauna, to Allah ka san shaitan ya zo duniya zai halaka mutane, to me yasa aka halicce shi ba? Aka ce jarabawa kenan. Jaraba kenan, kuma a duniya ma ai jaraba ake ta yi. To Allah ta'ala yi da dan ya jaraba mu, ya ga wa zai bi shaitan, wa zai bi Allah. Su waye 'yan jam'iyyar Annabi Adam, su waye 'yan jam'iyyar Iblis. Tun daga wannan lokacin da aka ce ya sujjada ga Annabi Adam, ya rena Annabi Adam, ya ƙi yin sujjadan nan, daga na aka rabu gida biyu. Ko dai kana jam'iyyar Annabi Adam da annabawa da manzanni har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, ko kuma kana tutar Iblis da su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Lamaruzu da Abu Jahil da Asi dan Wa'ilu da dukkan kangararru da suka ce Allah bai isa ba ko manzo Allah bai isa ba. Duk wanda ya bi wannan layin yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Sannan akwai wasu hanyoyi da shaiɗan yake bi wajen halaka mu. Na farko akwai at-tadlil. At-tadlil, ba abin da shaiɗan yake so irin ya ga ya batar da kai, ya batar da mu, ya batar da kowa. Shi yasa muke neman tsari daga kada shaiɗan ya batar da mu. Wa adallahum ash-shaytan, shaiɗan ya batar da su, ya raba ka da hanya, ya halakar da kai. La attakhizanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ce duk alƙawarin da shaiɗan ya maka alƙawari ne na ruɗi, ba zai cika ba. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana liya alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ni ma na zo ne muku alƙawari, amma fa ni na saba muku. Fala talumuni, kan ku dinga shege shedan tsinan ne, Allah tsine ma, falumu anfusakum. Ku zargi kanku, kuma dama lalatattu ne, sai lalatacce ya zo ya kira ku kuka amsa lalata. Sannan a tagarir, daga hanyar shedan akwai sanya wa mutum garo ne shaitan ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. A yaudare ka, a nuna maka abu kamar zai yiwu amma ba yiwa zai ba, shine yaudara. Daga cikin sifar shedan akwai yaudara, shi yasa mayaudari abokin shedan ne. Sannan na uku at-tazyin, qawa la uzayyinanna lahum fil ard, ya ƙawata maka mummunan abu sai a bashi surar mai kyau, kyakkyawa sai a bashi surar mummuna. Yanzu wani abu gashi sunnar Manzon Allah ce, koyarwar manzon Allah ce, addinin manzon Allah ne, amma sai a ce maka ayyinsa ƙauyanci ne. Sai kuma a zo da wani fasikanci da fajirci da lalata, sai kuma ta zama a bayyayi, ta zama a baggayu. Misali, za ga matasa duk sun Zazzane jikinsu, musamman a Turai. Duk an sa wuta, an sa inji, an ƙoƙƙona mutum, an masa zane, kuma yana takama. Wani ya huda hanci, wani ya huda harshe, wani ya huda leɓe, wani ya huhuda kunne. Sai a yi huda kamar 20 a nan, 20 a nan, a lillika abu, a huda hanci, a tsakiyar harshe a huda. Kai, akwai wanda ma da ya rasa ma me zai yi, sai je biya kuɗi aka mai da shi kare. Kare ya ba da kuɗi aka mai da shi kare. Ce kawai shi a mai da shi kare. Akwai wacce ma saboda lalacewa ta ce ita ta daina auren mutum, kare za ta aura. Akwai wanda ya turo min daga Amurka, wani bawan Allah da muke waya da shi, ya turo min hoton wani bidiyo da aka ɗora auren wata da kare a wani coci. Ta shiga coci, aka ce ina angon, sai ga kare ya shigo yana karkaɗa jela, an masa kwalliya, an sa masa coat daidai side karen, kuma an sa masa necktie. Ya ce shi ne angon? Ta ce eh. To su kuma can ƙasarsu, duk in mace ta zo a ɗaura mata aure da mace sai ka ɗaura, in namiji ya zo a ɗaura masa aure da namiji sai ka ɗaura. In mace ta kawo kare ko namiji ya kawo kariya, to dokar ƙasar, saboda yana da ‘yanci ya auri kare ko ta auri kariya, to sai ka aura musu. Ya ce to shikenan, karen kike so? Ta ce eh. Ce to kare, ka yadda za ka riƙe ta a matsayin matarka da za ku ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwa? Kare ya karkaɗa jela. Ke kin yadda za ki mai da kare ya zama angonki, ku ci gaba da zama na amana da alkawari, ba saki, ba duka, ba kora? Ta ce ta yadda. Shikenan aka sa aka yi wani katon zobe wanda zai shiga kafar karen, aka bata ta sa, shi ma aka kama aka sa mata. Shikenan aka watsa abu. Kai, wata ma da fasikancin ta yi fasikanci, kawai ta zo coci, aka ce ina angon, ta ce ita ce angon, ita ce amaryar. Ta auri kanta da kanta, aka ɗaura mata aure, ta auri kanta da kanta. Shikenan yanzu ta zama mata aure, amma ita ce mijin, ita ce matar. Kai yanzu kana ga tazyin kenan. Wala uzayyinanna lahu, in ƙawata musu abin da yake dabbanci, sai ya zama wai kuma shine ci gaba. Yadda ke baku labarin abin da aka yi ta yaɗawa, mu kuma da muka je, wanda suke Jamus sun tabbatar mana labarin. Wani kawai a social media, wallahi ina sha'awar in ci nama amma na mutum. Wani kuma kawai sai aje mota, sai rubuta wasiƙa, ya je ya ce na zo ka ci. Ya kwantar da shi, yanka, ya gasa, ya soya, ya aje a firji, ya ta ci. Sai da yan uwan wancan suka yi ta neman sa ba su gan shi ba, suna zuwa ɗakin suka ga ya aje wasiƙa cewa ashe wai ya ba da kansa ga wani ya cinye shi. Aka je aka bincika, aka tarar da ragowar naman bai kare ba, ya aje yana ta ci. Aka kama shi, yanzu ana ta shari'a. Shi wasu lauyoyi suna kare wanda ya cin, wasu kuma suna kare wanda aka cin. Sun ce ai wanda ya cin da yardarsa aka ci. Duk wannan sun ce ya zai zo ya ci naman mutum. Ku duba shashanci fa. Shedan da ya ƙawata wannan rayuwa ta yi zafi. Ku kuna ga kamar wutar lantarki da gine-gine da tituna masu kyau, wannan wai shine rayuwa. Ka je Turai sai sun burge ka fiye da wani ci gaba. Sun ci gaba a duniya, sun ƙawata duniya, sun kyautata duniya, sun inganta duniya. Komai ka gani sai ya burge ka, banda halinsu. Dan za ka iya ganin mata kamar 100 sun taho tumbur suna zanga-zanga a kan titi, sun daga kwalaye, ba mai riga, ba mai wando, ba mai rigar nono. In an magana ce haka suka ci gaba. Ko ka ga ƙato ya riƙo hannun ƙato, ango da amarya ne. Yanzu dan Allah wannan ci gaban wa zai da aka masa shi ƙasarsa? Shi yasa duk tsiyar Trump, duk tsiyar da Trump yake, mun yaba masa da ya ce bai yarda da wani jinsi ba sai mace da namiji kawai. Duk wannan 'yan iska ya fatattake su daga Amurka. Ka ga yanzu abin yayi sauƙi. Da mu kaɗai muke yaƙin, ana ga kamar muna danna yancin ɗan adam, sai ga Trump shi ma ya shiga yaƙi. Dama Allah yana iya amfani da wanda ma ba shi da rabuwa addini ya wani aikin kirkin da shi. Ya ce bai yarda Amurka a ci gaba da auren namiji da namiji, mace da mace ba, kawai sai da auren mace da namiji. Duk ya watsa waɗannan 'yan banzan. Ka gani, da wani ne a musulmi sai a ce mai kishin addini ne, mai zafin addini ne. Gashi ya ce shi kawai mace da namiji shi na bai san wani jinsi ba. Da haka waɗanda suka koma mata har yanzu a Amurka sunansu namiji, wanda suka koma namiji har yanzu a Amurka sunansu mata. Don wani sai ta koma namiji ta shiga aikin soja da sunan namiji, wani ya koma mace je ya aure, je a cushe masa gabansa, a yi masa irin na mata, a tsiro masa da nono.
Wajen kuma ta je a cire a shanye nonunan, a kuma yi mata gaban maza, ta koma namiji. Yace duk waɗannan ba a yarda da su ba. To kun ga Allah da ikonsa kenan, ya yi amfani da su, ya yaƙe su da kansu. To wannan yana cikin tazyin. Sannan akwai al'insa. Daga cikin sharrin shaidan akwai sa maka jinkiri da yi maka saufa saufa, taswif. Za ka yi aikin kirki, ce ka bari sai gobe, bari sai jibi, sai an jima. In za ka dage, ce ɗan ƙara haƙuri. Ya ta maka taswif da insa, ya hana ka aikin kirki, yana maka cewa akwai sauran lokaci, sai dai ka ji wuf ka mutu baka yi aikin komai ba. Sannan akwai annazahu, sa maka annazahu, ya lalata maka tunani, ya lalata maka zuciya. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Wannan nazgu din yana cikin abin da shaidan zai zo ya rikita maka tunani, ya rikita maka ƙwaƙwalwa. Wani nazgun a aqidarka zai sama, wani a ibadarka zai sama, wani a halayenka zai sama, wani a mu'amalarka zai sa maka nasgu din. Akwai mutumin da zai ce Allah shi ya kuwa, wai waye Allah ne? Tun kana wasu wasi har abin sai ya koma wancan matakin. Wani fa shaidan zai zo ya lalata masa sallah. Akwai wanda na shina kafin Allah ya taimake shi ya warke, sai ya sallah 10, sai ya gama ya ce ai ina jin bata yi ba, sai ya sake tada kabbara, sai ya wata. In ya gama ya ce bata yi ba, ya yi wata. In ya gama ya ce bata yi ba, ya yi wata. Akwai wanda in ya shiga ban ɗaki sai ya ƙarar da botiki guda wajen yin tsarki, ya tsarki ya ce bai ba, ya sake. Akwai wanda in zai alwala sai ya ƙarar da botiki guda na ruwa, ya yi alwala ya sake, ya yi ya sake. Shaɗan yana cewa waccan ba ta yi ba, sai ka sake, sai ya tuntsire da dariya. Wannan ma ba ta yi ba, sai ka sake, sai ya tuntsire da dariya. Wannan ma ba ta yi ma. Ko in ka taho sallah, sai ka shigo masallaci ka tada sallah ka ce Allahu akbar, sai ya zo daidai matse matsinka sai ya fito fi, sai mu ce la wallahi na yi tusa, sai kawai ya fito ya tafi ya je ya sake alwala. Sai ka kuma in ba sallah za ka yi ba za ka ji wannan fitan ba. Sai ka tada sallah sai ya zo ya baka fito, sai ka ce uzu billah alwala ta taware. Sai a gama sallan ma baka samu raka'a ko ɗaya ba, saboda yana ce maka baka da alwala. Wani ya zo ya sa maka mummunan magana akan annabi, wani ya sa maka mummunan magana akan Allah, wani ya sa maka mummunan magana akan alƙur'ani, wani kuma ya sa maka zargi. Matarka sai ka dinga jin zarginta ma kake, anya wannan ba lalata take ba kuwa? Ko ya sa wa miji, ko ya sa wa mata, ko ya sa wa abokanka. Duk wanda ya dariya ka ce haushinka yake ji, duk wanda ya tsuke ka ce haushinka yake ji. Wani kuma ya zo tufanka ka dinga jin cewa anya ba najasa, sai ya wanke rigarsa, ya wanke, ya wanke. Akwai wanda saboda waswasin da shedan ya sa masa zai yi wanki sai ya zo ya tsara kayan wai kan kuda ya sauka. Ya bugu akara makalla, me hukuncin wanda kuda ya sauka akan rigarsa? Na ce ba komai. Akara makalla, to in ya bi ta kan kashi fa? Na ce ba komai. Ai kashi kuma najasa ne. Na ce ba komai. In na sallah ta yi? Na ce eh ta yi. Masu wasuwasin suka bugo maka waya wata ran, kai ma ba su aka ce sun sa maka wasuwasi. Akwai wanda ma ya bugo waya tun farko ya ce dan Allah malam ka yi haƙuri, ka san larura ta race na sani. To yanzu malam kamar yanzu na ji cewa na yi ridda, to misali ya zan dawo musulunci? To ai baka yi riddan ba. A'a ai na dan ji wani abu ne game da annabi ko ga alqur'ani ko ga hadisi. Nace duk da haka kana nan. A'a malam wato abin ne nake jin kai dai ka sake bani kalmar shahada. Nace ta farkon tana nan. Wallahi haka za mu ta yi da shi sai na gaji. Yana da ciwon waswasi. Haka akwai wata yarinya ita ma mai wannan waswasi, ta bugo ita ma, malam to yanzu misali na riga na yi alwala, to kuma da na zo bayan na fito sai na ɗan ga ɗan wani guri kamar bai taɓa ruwa ba, na iya zuwa na ce yi sallah haka. Malam bai fa taɓa ba. Na ce na yi sallah haka. To malam na yi laifi ba? Na ce alhakin na kaina. Saboda duk fatawar da za ka wa mai wasuwasi, in dai ka ce ya maimaita, to ka buɗe masa mummunar ƙofa, ba za a shirya ba har abada. Duk abin da mai wasuwasi ya gaya maka, kaka ce ya maimaita. Malam gurin bai wanku ba, ce ne ya wanku. In na yi sallah fa, ka ce ta yi. Malam na ɗan ji it an ce ko mutu ya ji, na ce duk da haka yi. Ai kai yanzu ba ka mai ciwo ne kai yanzu, ai mai larura ne. Akwai wanda ya ce fa saboda tsabar wasuwasi zai nutso a cikin ruwa. Ka san dai nutso ai, Ka nutse gaba ɗayanka a cikin ruwa ko, amma ya fito sai ya dinga duba inda ruwa bai taɓa ba. Ƙarshen dai waswasi. Wanda ya nutso a ruwa, dan Allah akwai inda ruwa bai taɓa a jikinsa ba? Tunda ya ma nutse a cikin ruwan, amma saboda waswasin in ya fito sai ya dinga tunanin anya kunne na ya samu ruwa. Yanzu dan Allah na bai da lafiya. Wannan kusan ma ya zama alƙalami ma ya sauka a kansa. Ba alƙalami aka wannan mahaukaci ne. A cikin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya kawo, ya ce wani mai waswasin gaske, yau waswasin ya zo masa akan Allah, gobe ya zo akan annabi, gobe ya zo akan shari'a, gobe ya zo akan musulunci, gobe ya zo akan lahira. Yana cikin damuwa, gani yake kamar in ya mutu shi kafiri ne, saboda wasu yasin ya kai inda ya kai. Malamai suna ta gaya maka kakka maimaita, kakka nanata. Eh, in ma shaidan ya ce maka ka watsar da wannan, in ya turo ka watsar. Ga hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mukan ji wani abu a ranmu mai nauyin da ba za mu iya furta shi ba. Yace, kuna jin haka? Suka ce eh. Yace to na gode wa Allah da abin ya koma waswasi. Allah ya yafe wa al'ummata abin da ke mata waswasi a rai, matuƙar bata ce ba ko bata aikata ba. To wani mai waswasin sai ya ce maka, to malam, ni fa na ce din na aikata. Saboda wasu ya tabbatar maka je sai ka masa hukunci. Akwai wanda ya taɓa ce min, malam, a ina ake yin hukuncin ridda ne? Me ya faru? Yace wai shine ya ridda. Nace ta kaka kai ridda? Wallahi ya ji wata mummunan magana akan Allah a cikin zuciyarsa, wata mummuna ya faɗa wa Allah. Nace a ina ka faɗa? A zuciya. Nace ai bata faɗu ba. A kar makalla na fi faɗa ni dai dan Allah, yanzu dai dan Allah ina kuke yin hukunci a kashe? Nace ba wanda zai kashe ka. Nace ka gane kana da imani ne, shi sa shi dan ya zo yake so ya rikirkita ka ana. Ka daure, kakka maimaita, bayan sati ka bugo min. Ko mafi yawan Allah ya taimake ka, kai ta haƙuri da su, kai ta haƙuri da su, su kuma suka yi ta haƙuri suna bin shawarwarin, a hankali sai ga abin yana sauka kaɗan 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 kaɗan, wata sai ga mutum ya warke. Kai akwai wacce a ƙarshe gaskiya mutuwa ta yi. Dan da na tambayi ƴan uwanta, in ta bugo waya sai mai awa ɗaya. Dama in ta bugo waya sai in samu guri in zauna, saboda na sani kuma na shiga ganima, sai dai kawai in samu lada a gurin Allah. Ta biyo ta can, biyo ta can, ta biyo ta can, biyo ta can, ta ce kaza. Haka mijinta sai in ta bashi haƙuri, ka yi haƙuri, ciwo ne. A ƙarshe dai suka ce mun yarinyar nan da ta daina bugo waya kwana 2 na bincika aka ce ai an kai ta asibitin mahaukata, an kai ta ina, an kai ta ina. Ƙarshe dai wallahi rasuwa ta. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. To wasu wasi yana cikin abin da shedan ya ga ya kasa raba ka da Allah ya saka. Domin wanda yake jin bai sallah ba yana jin ciwo, ai akwai imani. Wanda yake jin faɗan mummunan magana ga Allah tana da zafi, ai akwai imani. Wanda yake jin faɗan mummunan magana ga addini tana da ciwo, akwai imani. To imanin ne ya kai wani mataki ya ƙarfi, sai shedan ya shigo ta ne yake so ya fitar da kai daga wannan matakin da Allah ya kai ka. Shi yasa mai waswasi kullum fatawarka gare shi, kai ya maimaita, kai ya sake, ko a alwala ne, ko a sallah ne, ko a warewa alwala ne, kakkai masa fatawa ya sake. Ko me ya ce maka ta lalace, ka ce bata lalace ba. Saboda shi yanzu ba a hukunci. Akwai wanda nace masa ma samu wani ya dinga yi maka bidiyo. Ko ba dai ƙarshe kenan ba. In kana alwala nemi wani ya maka bidiyo, in ka gama nuna maka ka ganda baka yi daidai ba. Za a yi masa bidiyon fa, gashi yana alwala, a nuna masa ya gani, gashi ya yi ta dai, amma zuciyarsa tana cewa ba ta yi daidai ba, kuma ya fi gamsa da na zuciya fiye da na bidiyon. Kai, ciwo ciwo ne wannan. Allah ya warkar da duk masu irin wannan larura. Kuma malamai a dinga haƙuri da irin waɗannan, suna da saurin siƙe mutum. Duk mai tambaya irin wannan yana da saurin siƙe mutum. Sai mun yi ta haƙuri, saboda dama kun malamai likitoci ne. Wanda ya zo da larura babba sai a bashi lokaci a yi ta haƙuri da shi har Allah ya fitar da shi. Ladan da za ka samu na ceto shi ba ƙarami ba ne. Sannan akwai kuma masu. Shi ɗan yakan iya zuwa ma ya maka masu, ma'ana ya shafe ka da ciwo ko ya shafe ka da wata larura. Ai ta fama sai ka yi ta addu'a, an ta maka ruƙa, Allah zai fitar da kai. Sannan akwai waswasa, waswasi, wa ministan kawo shakku fala shay alai. Akwai kuma at-tashkik. Daga cikin illar shaidan akwai sa tashkik, ka dinga shakka wai alkiyaman nan ma kuwa akwai ta ko babu ita ne, wayan an mutun nan za a tashi ko ba za a tashi ba. Ya san ya kai ka matakin shakka akan Allah ko akan lahira ko akan Qur'ani ko akan musulunci, ya riga ya kai ka matakin halaka.
Wannan shi ma yana cikin illar shaidan, Allah ya tsare mu. Sannan babban abin da shaidan yake so ya jefa maka, ka zama makareci. Shi yasa duk yadda zaka ka yaƙi ƙarya, ka rage ta ko ka daina ta gaba ɗaya, to mutum ya yi ƙoƙari ya raba kansa da ƙarya. Allah ya raba mu da ita. Akwai hassada. Hassada mugun ciwo. Ka dinga gurin wata ni'ima da Allah ya wa ɗan uwanka ta ruguje. Mugun mutum mai hassada shine wanda baya so ya ga wani a cikin alheri. Hassada kala uku ce, duk mummuna ce. Ta farko, ka dinga fatan alherin da Allah ya wa ɗan uwanka, Allah ya kawo ta musifa ta faɗa wa alherin ya rushe. Ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko basira, ko kyau, ko fasaha, ko dabara, ko mukami, ko kaki, ko me, kai dai baka son shi ya samu, to ƙara ya rasa. Hassada ta biyu, ka yi burin Allah ya ƙwace abin ya da shi hannunka. Abin nan da yake jin daɗi da shi, wanda Allah ya bashi na ni'ima, to kana so a ƙwace a baka, ita ma hasada ce. Hassada ta uku ko mutum yana cikin bala'i, ka yi addu'an Allah ya zaunar da shi a ciki. Yana ciwo, baka so ya warke. Yana cikin talauci, baka son ya arziki. Yana cikin larura, baka son ya samu mafita. Yana nan ba shi da aure, baka son ya, hasada kake kai ya aure. Hasada kake kai ya gama karatu. Ya fara hadda Qur'ani, kana hasadan kai ya haddace. Shi wannan so kake ya zauna a halin da yake ciki ba tare da ya ci gaba ba. Wannan ita ma wani muguwa ce ta hasada. Duk waɗannan ukun wanda aka kama ka da su, to kayi babban asara, aikinka gaba ɗaya lalace, domin hasada lalata aiki take gaba ɗaya. Abin da kaɗai za a yi maka afuwa shine gibɗa. Shi gibɗa, ba ka da burin ya rasa, ba ka so a ƙwace nasa, ba ka so ya zauna a cikin musifa, amma kana so in yana da abin kirki kai ma a baka kwatankwacinsa, ya zama kai da shi duk kuna da shi. Mutum yana da hadda Ƙur'ani, kake so kai ma ka zama mahaddaci ba tare da an taɓa tasa hadda ba. Yana da kuɗi, yana abin kirki da shi, kake fata kai ma Allah ya baka kuɗi kai abin kirki ba tare da shi ya rasa ba. To wannan ana kiransa gibda. Shine la hasada illa fitnatayn. Ba a karɓar hasada, wanda malamai sun ce ana mata fassara da gibda, domin a ƙarshe dai fata ne kake yi ka samu irin abin da mutum ya samu, amma baka gurin nasa ya lalace ko nasa ya rasa ko abin da ya kama da haka. Sannan akwai alkibr, girman kai. Daga cikin illar da shaidan yake mana, ya sa maka girman kai. Girman kai an masa fassara a musulunci da ƙin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta jama'a. Dukkan kujerar da Allah ya baka a duniya, in dai ka ji cewa za ka dinga wulaƙanta jama'a da ita, to wannan kujerar ba ta da amfani, ko ta malanta, ko ta siyasa, ko ta kuɗi, ko ta aiki. Duk wani title da aka baka a duniya, in dai zai sa maka girman kai, ba shi da amfani. A ce maka professor, ka ji girman kai. A ce ma doctor, ka ji girman kai. A ce sheikh, ka ji girman kai. A ce Ustaz, ka ji girman kai. A ce excellency, ka ji girman kai. A ce His Royal Highness ko Alaji, ka ji girman kai. In dai wannan abin ba zai sa maka tawazu'u ba, to aikin banza ne. In duk abin da ba zai sa ka yadda Allah ke yi ba, to ya zama aikin banza. Sannan akwai kuma kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala, in ji Bahaushe. Idan shaiɗan ya sa ma kwaɗayi, to sakamakon kwaɗayi za ka iya rasa addininka, za ka iya rasa tarbiyyarka, za ka iya rasa mutuncinka, za ka iya rasa darajarka. Kai, kwaɗayi in ya shiga hafizin Ƙur'ani sai ya mai da shi kare. Kwaɗayin ya shiga malami sai ya mai da shi jaki. Kwaɗayin ya shiga duk inda ya shiga, kwaɗayin ya shiga jikin mace sai ya lalata ta har ta je ta kwanta da wani ƙaton banza akan titi, ta zama public toilet. Kawai je ya biya kuɗi ya je ya zagaya. Kwaɗayi ke sa mace ta koma haka, ta zama public toilet. Dan darajar mace wani bai taɓa jikinta ba, amma da zarar ta zama public toilet, kowa zai je ya aje kuɗi ya biya buƙatar sai tashi ya tafi. Shine ai public toilet ɗin ko ka gani? To saboda haka kwaɗayi yakan iya lalata tarbiyyar malami, ya dare tarbiyyar alarama, ya lalata tarbiyyar ɗan kasuwa. Kowa ya saka kwaɗayi a rayuwarsa, to kwaɗayin nan ba inda ba zai kai shi ba. Sannan akwai algazab, fushi. Fushi da kisan kai da zagi da daru da rigima, duk a cikin fushi ake samun su. Shi yasa Annabi ya ce la taghadab, alayhi salatu wassalam, kakka dinga fushi. Ma'ana, in fushin ya zo, ka kwantar da shi ta hanyar shiru da haƙuri da kai zuciya nesa da rashin yanke hukunci a cikin fushi.
والكاظمين الغيظ.
Sannan akwai bid'a, akwai shirka, akwai kafirci, akwai al'ujubu, jiji da kai, akwai alhawa, biya wa san rai da abin da ranka yake so a je a yi. Akwai almakaru, mutum ya zama makiri.
Akwai hubbul madahi, kai dai so kake ai ta yabanka, da an soke ka sai ka ji kamar zaka mutu, kai dai ai ta yabanka. Ita kuma duniya 'yar suka da yabo ce. Da ba makiya a duniya ma ba za ta yi daɗi ba. Duniya daɗinta da masoya da makiya. Wancan ya ɗura ma a shari'a, wancan ya ce Allah sa ma albarka. To haka duniya ciki. Wancan ya ƙure ƙamus ɗin zagi a kanka, wancan ya ƙure ƙamus ɗin yabo a kanka. Al'imam Malik ya ce, bai ake cewa a kaina? Aka ce wasu na sukanka, wasu na yabanka. Ya ce to haka duniya take. Da duk suka na ake ba mai yabo na ko ɗaya, to sai na yi review. Da dukkan yabo na ake ba mai suka ko ɗaya, sai na yi review. To duniya Allah ya sanya ta ne, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insu wal jinni yuhi ba'd. In dai har annabi da yafi kowa kyan hali, yafi kowa kyan sifa, yafi kowa kyan tarihi, fes tas as wankakke, amma wani zai samu ya zage shi ko ya soke shi. Kaga kai din me da kai abun suka ma za a same su da yawa. Kaga wannan ba wani abu ba ne, kakka ji wani abu, sai dai kawai makiyinka wata zai taimaka maka in ya iya sukan. Yasa aka ce makiyi mai hankali ya fi wawan masoyi, saboda wani makiyin ya tashi suka sai ya nemo abin sukar. Gaba shi da in yana wucewa ma baya wa mutane sallama, kuma haka ne sai ka koma yi.
Ya
In za ka wuce ka ce assalamu alaikum, sai ce bari to in duba wani. Shi da ba bai da kyauta, sai ka ce jama'a assalamu alaikum, gwadan wannan. Kaga yana taimakon ka, yana maka gyara. To shi da ake kira maƙiyi mai hankali, duk abin da zai faɗa sai ya duba wanda baka yi. Shi ko masoyinka ba zai ce baka wannan abu ba, shi ko maƙiyinka zai iya faɗa. To in ka duba kaga abin da maƙiyinka ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne, in haka ne ya taimake ka ka gyara, in ba haka ba ne ya yi maka sharri, ya ɗebo aikinsa na lada ya baka. Akwai malamin da ya ce fa Allah ya halarci wasu mutane ne don suwa wasu mutane aiki. Aka ce ta yaya? Ya ce saboda annamimai ne, masu ƙage ne. Zai kwana yana sallah, da safe ya wani ƙage, sai a tattare sallah a ba wani. Zai kwana yana aikin kirki, yana karatun Qur'ani, kuma wani annamimanci a ɗauko a biya wani. So kana zaune sai jama'a su ta yin aikin su, ana ɗauka ana baka, saboda suna maka sharri, suna maka ƙage abinda baka yi ba. Sannan kuma akwai hubbud duniya, miftahu kulli shar. Idan duniya ta zama ta buɗe maka, ita kake so, ita kake sha'awa, ita kake ƙauna, to ka buɗe wa kanka ƙofar sharri. Sannan akwai ɗulul amal, tsawaita guri, tsawaita guri, ba tunanin lahira. Mutum duk shirye-shiryensa na zaman duniya ne. Akwai wani abin tausayi da ya faru. Wani mutum, malam, ya sa aka sai katon fili, aka yi masa zane, aka ɗebo ƙwararru masu zane, aka zo aka yi gini, komai daga waje aka kawo, aka yi oda kujeru da gadaje, aka zuba komai a cikin gidan nan, an haɗa gidan nan ya haɗu, jama'a suna shiga suna ɗaukan waya a ciki. Malam, mai gidan nan bai shiga gidan nan ba ya mutu. Kuma wannan ba na abu ba ne a gurin Allah, tunda Allah zai jira ka ne. Da ce yayi masallaci irin wannan, rashin shiga gidan ba shine matsala ba. Matsalar shine idan bai wani aiki na lahira ba ya gama wannan, duk ya karar da dukiyarsa akan wannan, bai taimaki kowa ba, bai aikin addini ba, bai aikin tausayi ba, bai aikin rahama, bai taimaka marayu ba, ya mutu ya ba wannan gidan. Yanzu ƴaƴansa ba za su iya mantenan gidan ba, su yawa za su kuma a ji a yi facaka da kuɗin, kuma shi a yi masa tambaya. Daga cikin illar da shaidan yake mana abu biyu, shi yasa malamai suka ce in kana son ka ji daɗin duniya to ka kula da abu biyu: kakkare na sabo, kakkare na aikin kirki. Don kowanne zai iya zama ƙaramin sabo da kake renawa zai iya zama halakakka, aikin alheri da kake renawa zai iya shiga dalilin shigarka aljanna. Da haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, duk abin kirki kakkare na shi. Don wani abin kirkin da kake gani, in dai an ce maka ga abin kirki, ga abin da ya dace a yi, ka tashi ka yi, watakila wannan shine Allah zai kalla yi maka rahama. Kan kuma ka rena sabo ka ce ai wannan sabon ƙarami ne, watakila wannan sabon da kake gani ƙarami ya zama shine dalilin halakarka, ko kuma ya sa maka sha'awar ci gaba da yi.
Har ya zauna maka kana yin ƙanana ƙanana har su koma manya, ƙarshe ya halaka ka. Sannan abin da ke kuɓutar da mu daga makircin shaiɗan shine ikhlasi. Duk abin da za mu yi shi dan Allah. Sannan mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Abu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu riƙe tauhidi kuma mu dinga addu'a. Idan dai abu hudun nan suka zauna maka a rai, komai kana yi don Allah kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ka tsaya akan tauhidi, sannan kuma kana addu'a Allah ya tsare ka, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana, kana wannan addu'ar, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Malam, in kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki da waje, zahiri da baɗini, to ka samu hanyar tsira. Muna fata Allah ya sa mu zama cikin waɗanda za su tsira, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su kuɓuta, Allah ya sa mu cikin waɗanda suke bayinsa nagartattu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓa harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Mai tambaya yana cewa sun rabu da matarsa bayan kwana 19, sai ya aika mata ya mayar da ita, sai ta aiko min wai ta gama idda. Shin mace na iya gama idda a kwana 19? Ƙwarai, tana iya gama idda a wani ƙaulin a kwana 19. Idan misali duk kwana 6 take yin tsarki, in ta kwana 6 tana al'ada, sai ta kwana 1 ba ta yi, sai ta kuma yin kwana 6 tana al'ada, sai ta kwana 1 ba ta yi, za ta gama a kwana nawa?
18.
Ko kuma za ta yi tsarki kwana 5, sai ta al'adan kwana 1, sai ta kuma yin tsarki kwana 5, sai ta kuma yin al'adan kwana 1. Kaga za ta iya yin jini uku kenan a waɗannan lokacin. Sai dai malamai ba su yarda da haka ba. Mai risala ya ce hatta ya baku da ma bai da damaini misila samaniya ta ayyam, sai an samu tsakanin jini da jini ya zama akalla kwana 8 au asharta ayyam. Ya ce wal mashhuru 15. Kenan ya kaito mana kauli uku cewa idan mace ta yi jini bayan kwana 8 wani ya zo ya ɗauke, bayan kwana 8 wani ya zo ya ɗauke, takwas takwas sau uku nawa? 24. Kenan za ta iya gama me al'idda a kwana 24, duk bayan kwana 8 ta yi tsarki. Wannan ƙaunin kuma ya ce mai rauni ne. Sai ce wasu malaman sun ce har sai an samu kwana goma goma a tsakani. Kenan idan jini ya dawo tsakaninsu bai kai kwana 10 ba, damun ne da ya ci gaba, ma'ana jinin ya ci gaba, ba damun ne musta'anif ba. Jini sabo da kuma na baya ne ya ci gaba. Kenan wannan ta yi jini a tsintsinke ne, wataƙila duk wannan jinin da ta yi ƙwaya ɗaya ne, amma ita saboda ta ga tsarki a tsakaninsu sai ta ɗauka cewa kowane jini ya dawo sabo ne. To ƙauli rajihi sai an samu tsakaninsu aƙalla kwana 15 biyar ko kwana goma goma ko mafi ƙaranci kwana takwas takwas tsakanin jinin, sannan za a kira jini na biyu ya zama sabo. Amma in ba a samu wannan ba a wannan ƙaulin namu na Malikiya, to wato ya zama kenan bata gama idda ba, sai dai in dama haka rayuwarta take, tunda Allah ya halicce ta a haka take jini, to wannan ku sai a ce ta gama. Amma in wannan coge take so ta yi maka dan ba ta son ta koma, wataƙila ka ɓata mata rai da yawa, tunda ta ga kana da damar kome, ta ce ta gama idda. Hajiya, ya haƙuri, in ba ki gama idda ba kika ce kin gama, to kin ga akwai matsala. Kika je kika yi aure, kin yi aure akan aure, kin ga kuma aurenki na farko yana nan, na biyu kuma bai yi ba. In kika haifi 'ya'ya a haka, an yi taɓargaza. Mun yi sharaɗi da ɗan uwana kan in ya daina shaye-shaye zan aure shi. Sai ya ce ya daina. Muka ɗaura aure yanzu kuma ya koma ruwa. Yaya zan yi? Allah saka miki da alheri, Allah ya miki albarka. Yadda kika yi jihadin farko kika raba shi da shaye-shaye, yanzu ma ki ci gaba da jihadin da zaki raba shi da karo na biyu. Wannan ai mutuniyar kirki ce wanda kawai ta ce ba abin da take so a duniya sai i daina shaye-shaye.
Sosai.
Shi kuma saboda yana santa ya daina. To shi daina abu yana da sharuɗa, in ba a cika sharaɗin ba za a sake komawa. Misali, mutumin da yake da abokai 'yan shaye-shaye, wajen sana'arsa 'yan shaye-shaye, unguwarsu duk 'yan shaye-shaye ne. Don Allah ko ya ce ya daina, sai ya zo majalisa ana busa, ce kai yaya kwana biyu?
Ha, zai dawo.
Wallahi ai ni na daina busa. Iye, ka daina bu, kai da Allah ba shi. To yau da gobe abokan nan Shi yasa daga cikin sharaɗin daina abu sai ka rabu da masu yi. Wata ma sai ka canza unguwa, wata ma sai ka canza gari, wata ma sai ka canza sana'a, wata ma sai ka canza aboki. Sai ka je ka ce, kai aboki na da muke shaye-shaye tare a da, to ni yanzu na tuba saboda wacce nake so, amaryata, ta sa mun sharaɗi in daina shaye-shaye. Ko ka daina ko mu kwance. Ga ɗan yatsa na, ka daina ko mu kwance? In ya ce ya daina, sai a ci gaba da abota. In ya bai daina ba, sai ku yi haka da ɗan yatsa, sai ku kwance abotar. Haka muke yara ko? Sai a haka a kwance abotar, kowa ya kama gabansa. To amma kana cikin masu yi, ka gani? To ai kaga ba. Amma yanzu misali da ta gargaɗo shi ya zo ya haɗu da 'yan hizba, tunda duk cikin 'yan hizba ba mai busawa, ko akwai mai busawa? Yau kuwa, ko akwai mai busawa ma ya tuba. To saboda haka yanzu ya shigo cikin 'yan hizba, ya ga ana ta karatu da ne sana'a da aikin yi, bai ga mai busawa ba, ya zai yi a ƙarshe? Zai daina busawa. Son ka shiga in baka rabu da abokan da suke ba, yana zuwa ta'alim, yana zuwa karatu, yana zuwa inda ake ba masu yi, to kaga yau da gobe sai kaga ka saje. To shi yasa ya daina tabbas, yadda ya gaya miki ya daina, ya daina, shedan ne ya ƙara rinjaye sai ya koma. Shi kuma da a ce da ka daina abu so ɗaya ka daina kenan har abada, ai da mun zama waliyai. Amma muna yi muna komawa ne, kuma duk da hakan Allah yana son mu, yana mana muwafaka. An ce ko so 100 zaka koma laifi ka tuba, shaidan ya sake janka, sake tuban. In ya sake janka, sake tuban. In ya ƙara janka, sake tuban. Ko so nawa zai ja ka ka tuba so wannan. Shi abin da yake so ya kai ka matakin da zaka ce tun da dai ma ina yi ina tuba, to ba fa daina saban kai ba, to bari ka daina tuban. So yake ba saban yake so ya hana ka ba, tuban yake so ya hana ka. Kai kuma haɗa su biyun, in ya ja ka tuba, in ya ja ka tuba, haka har a zo ƙarshe wata rana lokacin da ka tuban sai ka mutu ba tare da kayi ba. Kuma Allah yana son masu yawan tuban. Kuma Allah ya kira mu, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
إلى الله
Allah ya ce duk wanda ya ki tuba a guri na azzalimi ne. Malam na yi ha? Ya ce malam na ga in ka yi wa annabi salati ko an ambace shi sai ga ana ƙarasawa baki ɗaya. Eh, ai haka aka ce, duk wanda ya ji an faɗi sunan annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa salati. Mafi ƙarancin salati ka ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam, duka ɗaya ne. Bambancin su, wannan kayi shi da siga fi'iliya, wannan kuma da jumla ismiya. Wannan jumla sallallahu, salla fi'il madin, wasu jalala fa'ilun, alaihi jaru majarru muta'alliqun bihi, sallallahu alaihi wa sallam. Kaga nan kayi shi da sigan jumla wacce take fi'iliya. In ka ce kuma sallillahumma alaihi wa sallim, nan kuma kayi shi da sigan amr, salli fi'il amr majzum ala wajhi hasf akhirih, salla fi'il madin, salli fi'il amr. In kuma ka ce alaihi salatu wassalam, as-salatu shine mubtada, wassalamu ma'tufan alaihi, alaihi jar muta'alliqun bihi. Nan kai shi ne da jumla ismiya, nan da jumla fi'iliya, kowanne kai a ciki babu matsala, alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka musulunta jiya da yau, akwai Kyauta mai shekara 19 ta koma Aisha, akwai Blessing mai shekara 18 ta koma Maryam, akwai Christopher mai shekara 18 ya koma Ibrahim, akwai Grace mai shekara 19 ta koma Maryam, akwai Ingozi mai shekara 45 ta koma Fatima. Yau gaskiya yau na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma na yi murna da aka tara mana waɗanda suka musulunta a gidan marayu. Mun tattauna da su, kuma gaskiya na yi farin ciki yadda na ga 'yan kwamitinmu suna kula da sababbin musuluntan nan. An ba su dama, har an nemo wacce ita ce farkon wacce ta fara karɓar kalmar shahada a wannan aikin namu yau shekara 20. Jamila ta yi karatu na addini, ta yi karatu na boko, har ta gama, kuma 'yan kwamitin sun samo mata aiki, tana aiki. Yau ta gabatar da jawabi, ta girgiza kowa a gurin. Ta yi kira ga duk waɗanda suka musulunta da su tsaya akan musuluncinsu. Ita ta ji daɗin shigar ta musulunci. An ba wata dama, ita ma ta yi magana, Har 'yan kwamitin mutum daga matakin digiri har masters, yanzu haka tana yin masters, kuma ƙarƙashin waɗannan 'yan kwamitin namu suke taimaka mata. Ita ma ta yi jawabai masu faranta rai, masu daɗi, waɗanda za su ƙara maka ƙarfin gwiwa akan ci gaba da wannan aiki. Sannan akwai wacce aka taso, ita ma ta gabatar da jawabi, ina jin duk kun gani a social media, a wacce har kuka ta sa mutane a gurin, bayan ita ma ta yi kuka cewa babanta da babata da duk musulmi ne. Da babanta ya rasu, sai babata ta samu rauni, ta koma addinin Kiristanci, kuma ta ja ƙannanta, ita ce ta wahala da su, ita ta ɗau nauyinsu, karatunsu, kula da su. Ita ba ta yi karatun komai ba, ta ce ta samu miji ma, amma saboda ta kula da ƙannan, har caye zai mata biza ya kai ta Saudiya ta je su zauna a can, ita ce ba za ta ba saboda ƙannanta. Ta ce a ƙarshe Allah ya haɗa ta da wannan kwamiti namu, tana wa Allah godiya, tana kuka, sai da aka dakatar da ita. Waɗannan jawabai sun ƙarfafa mana gwiwa akan lalle wannan aikin da muke mu ci gaba da yi. Waɗanda ake kula da su, waɗanda suka daɗe da shiga musulunci, sun yi aure, har ma sun haifi 'ya'ya, wasu ma har za ka iya cewa sun kai matakin a ce suna da jikoki, duk suna nan babu matsala, ana kula da su. Saboda haka 'yan kwamiti, muna muku godiya, kuma da kuke ba da tallafi, kuke ba da gudunmawa. An yi wannan abu ne domin ku gani, ku ci gaba da ba da tallafi, ku ci gaba da gudunmawa, a ci gaba da ɗaukan nauyin wannan. Haka ɓangaren marayu, na gana da marayu, na gan su fes, an musu sababbin ɗinki, sun yi bulbul da su. Gidan nan nasu abinci so maimakon so uku ma, an ce kusan so huɗu ma ake ba su abinci, har da wani na estara, ban san dalilin da yasa aka ƙara shi ba, wai dan dai a ƙoshi sosai. Yara sun murmure, sun yi kyau da su, kuma ana koya musu karatun addini, ana koya musu karatun zamani. To wannan aikin, in Allah ya sa muka yi shi dan Allah kuma Allah ya karɓa, wallahi ba ƙaramin abin ne a ce mutum ya zo ya shiga addinin musulunci ta hanyar ka, kuma ka tsaya ka koya masa addini, ka kula da rayuwarsa, har an kai matakin da za a aurar da mutane sama da 300 irin waɗannan da waɗannan kwamiti suka yi. Allah ya karɓi wannan aiki, Allah ya sa wannan aiki dan shi muke yi, kuma za mu ci gaba da yi dan shi. Allah kuma ya sa mu ji daɗin ci gaba da aikin. Duk wanda ya tsinci kansa akan wannan aikin, wallahi ya yi farin ciki. Akwai cikin waɗanda suke kula da gidan, ya yi wani jawabi wanda ya ɗau hankalinmu sosai. Ya ce a duk aikin da yake yi, ba aikin da yake jin daɗi irin da aka sa shi cikin masu kula da marayu. Ya ce yana jin daɗin wannan aikin, amma duk ayyukan da yake, ba ma aikin da yake masa daɗi irin wannan aiki da yake na da'awa, na zirga-zirgar musulunci. Yau a ce a tafi aiki kaza, a tafi aiki kaza, domin ko baka yi na Allah ba, Allah zai iya cusa maka ka je ka shiga wani abin da ba na Allah ba ne, ai ta rigima da kai. Yau ka faɗa wancan jam'iyyar, jibi ka faɗa wancan jam'iyyar, gata ka faɗa wancan kulab ɗin, jibi ka faɗa wancan kulab ɗin, kai ta ai ta mitin, ai ta wahala, kuma ƙarshe in baka yi dan Allah ba, ba lada, sannan kuma ka zo ka yi asarar lokacinka. Haka muna musu congratulation da shigowa musulunci, kuma muna tabbatar musu insha Allah yan kwamitin mu za su ci gaba da kulawa da su. Allah ya tabbatar da mu a musulunci, ya tabbatar da su a musulunci, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai 20,000 daga wani daga Abuja ya turo ta TikTok, ya ce a saka asusun marayu. Allah ya biya mishi bukatunsa shi da iyalinsa. Akwai ɗan TikTok da na ga yayi wani abu ya burge ni sosai. Ko kai ne ko waye? Kai ne? Gaskiya wannan ɗan TikTok ɗin, Allah akwai masa addu'a, Allah ya saka mata alheri. Wani abu yayi bayan yana yin abubuwan haka yana sawa shi da kansa, sai yayi wani ɗan bidiyo ya faɗi aikin gidan marayu da aikin da ake na kula da sababbin musulunta, kuma ya saka account, shi da kansa ya fito ya bayani, ya ce ni sunana wane daga jihar Gombe, yanzu na zo gidan marayu in nuna muku irin aikin da 'yan kwamitin da'awa suke yi na kula da marayun nan. Kowa ba da azumi na jin kai ba ko ya saki wannan abin ya yi yawo a social media, kuma mutane sun ga account ɗin nan sun yi ta tura taimako. To abin da nake gaya muku, duk mai basira da mai hikima da mai azanci zaka iya ba da tallafi. Wani ya iya gyaran wuta, ka ce ni in an wuta ta shafi ta gidan marayu, da Allah a dinga kira na ina gyara wuta. Wani kawai ka zo ka ce ni ƙato ne, ba ni da kuɗi, amma don Allah a bani kayan marayu in musu wanki na sati guda. Wallahi sakamakon wanke kayan marayu na sati guda, an Allah ya tashi gambazo maka wani alherin sai ka yi mamaki. Ce ni kawai a bani kayan marayu in wanki. Wani kowa akwai abin da za ka yi tunani wanda za ka, wani ya ce kawai ni na iya sana'a ce ta aski, idan harkar aski ya tashi duk lokacin da ake buƙatar aski zan zo na ba marayu na aski kyauta, ni kuma gudun mata kenan. Wani ya ce shi ya iya yanke farce, wani ya ce kaza. To duk waɗannan abubuwan muke so ku shigo, ku shigo, ku shigo. Sabawa da aikin alheri lokacin da baka da shi, Lokacin da ya zo ma ba za ka ji nauyi ba. Yanzu duk waɗanda za ka ga aikin alheri nan baya musu nauyi, baya musu wahala, waɗanda suka saba da shi da tun suna matasa, tun suna yara suka saba da shi, sai ya zame musu jiki. Saboda haka duk Allah ya saka muku da alheri. Gobe muna da buɗe masallacin Juma'a a Bypass, kudu da High Court nan ne, High Court, kusa da High Court, ƙarfe 12 na rana ake so kowa ya halarci gurin. Saboda haka muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadanmu. Akwai 100,000 daga Abdulrahman Muhammad Aliyu Majan Gombe, Allah biya masa bukatunsa na alheri. Akwai 10,000 daga Dr. Sani Adamu, Allah biya masa bukatunsa. Akwai 9,100 daga ɗaiɗaiku, Allah biya masa bukatunsu. Na? Ok, na yau yana baya. Akwai gudunmawa ta 30,000 daga Alhaji Usman Magaji ɗan Timan ko? Ɗan Timan Gombe? Ɗan Timan Gombe. Na sayan projector don kurame da ke ta waje. Projector 30,000? Ok, ya ba da gudunmawansa ne sai a cika a sai projector. Lalacewa ta yi waccan? Ai da kamar na ga ana sa musu projector. Kai ba kai ne kake sa mai Firdausi? Akwai kake sa akwai? Yanzu ma akwai? Karawa za a yi kenan ko? Akwai ta ɓangaren da ake buƙata? Ok, suna gefe? Akwai buƙatar ƙarin projector ɗin ke.
Kawai Kawai shine magana.
Ana son ƙarin projector. To da haka ana son ƙarin projector.
Yawwa.
Wanda yake da kuɗi, yake da hali, yake da iko zai iya kawo mana projector, muna buƙatar ta a kawo mana ita.
Shine.
An samu? Ko da saura dai? To, ai kun ji jama'a da yawa sun ji. Wani yana da ita a gida ma zai ɗauko ya bayar. Akwai 20,000 daga Alhaji Awwal Bole ko? Shi ma na sayan projector don kurame. Ko shi ne ɗin dai? Ok, to ana an samu 50,000 kenan. Wannan ya ba da 20, wannan ya ba da 30, sun zama 50. Akwai 31,500 daga hannun daman malam ɓangaren arewa. Ina ne arewa? A'a, dama na yi dole ku haɗo da yawa haka. Daga ɓangaren arewa a saka asusun marayu, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Akwai 40,000 daga bayan masu kyamara har zuwa ƙarshen ƙofa. She kuma ɗin ne, na ɗauka ku duk talaka ne matasa, sai dai ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, muna shiryawa ne mu ga nan gaba me za ku zama. Kun ga yanzu waɗanda suke zaune a nan dago yanzu mafiya sun zama professor, sun zama doctor, sun zama masu kuɗin zama, su suke ma kawo wata tallafin da gudunmawa. Ko wannan kwamishinan da ya shigo ne ya ce kaga ga gurin zaman sa can da lokacin suna yan gaba gaba su ne. Kun ga amma an yaye su shekara 28. Yanzu wani aka cire 28 saura nawa? Ma'ana mafi yawan kunan lokacin da aka fara tafsiri na wasu ba su zo duniya ba. Yasa ana faɗa wani abin sai ku dinga jin kamar mafarki. To kun ga Allah cikin ikonsa ana na ana ta tafiya, Allah ya amsa mana baki ɗaya. To Allah ya saka muku da alheri yan bayan kyamara har zuwa ƙarshen ƙofa, Allah ya saka muku da alheri. Kun yi bajinta kuma kun yi bajinta, haka muke so a dinga bayar da kaɗan kaɗan da mai yawa. Wata ran sai kaga wani ya ce a saka 40 miliyan, wani ya ce a saka 40 biliyan, haka aikin zai ci gaba da tafiya. Mu da muke bayar da kaɗan kaɗan ɗin, mu Allah kuma mu za mu yi abinmu da kanmu insha Allah. Daga ɗaiɗaiku Allah biya musu buƙatunsu 13,500. A taya mu da addu'a Allah ya ba mu mazaje na gari. Mu ‘yan biyu ne mata, sai a sai muku ‘yan biyu maza kenan. Su ‘yan biyu ne mata irin masu kama ɗayan nan. Su wannan ba aure aka yi a nesa da nesa ba sai su yi ta cakuɗewa. Ka gani? Sai amarya, sai kanwata ta zo ka ɗauka ita ce, sai wanda ta tafi kuma ka ɗauka wannan ce. Yasa ake so za a aure ‘yan biyu a yi nesa nesa da su. Sai su zo suna haɗewa a gidanka, ka rasa ma wacce ce amaryar taka. To Allah ya kawo muku maza na gari. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai mai paralyze, Allah ya ba shi lafiya shi ma, da sauran masu bukatu duka. Muna roƙon Allah, muna tawassali bi asma'ihil husna wa sifatihil ulya. Ko muna sa rai wannan daren da muke ciki yana ɗaya daga cikin dararen da ake ƙirga su su zama Lailatul Qadri. To in Allah ta'ala ya kaddara wannan daren na 21 shine Lailatul Qadr, kuma ya dace da daren Juma'a, To kaga wannan babban alheri ne, kowa ya koma yanzu sai kalli gabas. Ai ta addu'a, ai ta sa alheri tun daga faduwar rana Lailatul Qadr yake farawa har zuwa ketowa alfajir. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dare yana farawa daga faduwar rana, yana karewa da kenan yana da tsawo. Zaka iya zumunta, zaka iya sadaka, zaka iya kyauta, zaka iya karatun Qur'ani, zaka iya sallah, zaka iya istighfari, zaka iya salatin Annabi, zaka iya hailala. Daga nan kana da yalwa, kana da lokaci, kana da dama har alfijir ya keto. Ka je, ba zaman hira za a yi ba, a je a yi, tunda hira an yi ta da yawa, sai kuma a dan saurara ta, a je a yi abin da ya kamata, a dan rage shiga TikTok ɗin, a dan rage shiga shiririta, a dan rage ta, a koma ga Allah, a yi amfani da wannan dama a ci moriyar wannan lokacin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Wani daga Cote d'Ivoire ya ce me zai tiro gudunmawa ta projector ko ta kuɗi. To kai dan wace ƙasa kace? Cote d'Ivoire. Muna maka godiya dan Cote d'Ivoire. A ƙasashe da yawa suna sa screen ma a tsaya, musamman 'yan uwanmu da suke ƙasashen Turai, da wanda suke America, da wanda suke China, da wanda suke Australia da waye. Lokacin da muke karatu, a cikin comment ɗin da suke zaga suna ta cewa daga ƙasa kaza, daga gari kaza, daga yanki kaza, daga ƙasa kaza, daga gari kaza. Wani ma ya gaya maka inda yake ma, daga nan kafin ka je sai ka hau jirgi ya yi tafiya da kai har sai hankalinka ya tashi kafin a je gurin. Amma kun ga Allah cikin ikonsa da ya ƙirƙiri wannan abun, ba dan mu aka ƙirƙire shi ba, ba dan a yaɗa addini aka ƙirƙire shi ba. Amma Allah ya sa matasanmu gashi nan da Allah ya ba su fasaha da hikima da dabara, su Salahuddin, su Umar, su Labaran, su gashi wannan kai tsohon nan, kai da tsoho a cikin su Yusha'u, ga matashin nan ɗan jiniya Malam Usman, ga mai Firdausi, ga ɗan TikTok, ga Umar mara aure, ga wancan duk ga sunan, ga ka kai mai sunanka na Usman, ga suna waɗannan matasan da kuka gani, duk abin nan da ake yi suna yaɗa shi duk duniya ana gani. So ya kamata su ma a yi musu me? A yi musu addu'a, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a ƙara in ma wani zai ɗan kawo wani abu su ma a ba su, to su ƙara siyan data. Duk ban ji ana cewa ga shi 'yan abin nan su sai data ba. Wa yake biyan kuɗin datan ne? Shugaba kai ne? Ku kuke biya? Kuna biyan kuɗin data? Fi sabilillahi. Ai abin fa yana cin data yanzu, kuɗin ta ya ninninka fa. Saboda haka ya kamata ku masu turo kuɗi wata ran sai ku ce wannan kuma na 'yan social media ne saboda su sai data. Da wannan shi ma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya saka muku da alheri. Kuma subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.